Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarin mu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sun daɗe sosai ita da Sagir suna rawa irin tasu wadda suka gada. Daga can Munira ta zauna cikin jerin 'yan matan da suke gurin, yayin da Aliya ta miƙe ta isa kusa da Sagir, cikin nutsuwa take taka nata rawar. Miƙewa Sadiq ya yi, har yanzu hannunsa cikin aljihunsa, yana takawa ɗaya bayan ɗaya ya bar wajen. Hankalin kowa komawa ya yi kansa, har ya yi nisa suna hangen sa. Misalin 6 p.m. Sagir ne ya shiga wani katafaren ɗakin bacci wanda haɗuwarsa ya isa. Sadiq ne ya fito daga wata ƙofa, goge kansa yake, da alama wanka ya fito. Kallon Sagir ya yi sannan ya zauna ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Har ka gama rawar?" "Na gama," ya ba shi amsa kai tsaye. Guntun tsaki Sadiq ya ja, "Ka zauna cikin yara kana ta shirme, ƙaton banza kawai. Rawa dai kuma na ga ai ban kai ka son rawar ba." Kawar da kai ya yi yana faɗin, "Da ba, kai dai ka sani, yanzun ba wannan ba. Ka je kiran Annanin kuwa?" Miƙewa ya fara murzawa jikinsa mai yana faɗin, "Zan dai je." "Yaushe?" "Duk sanda ka shirya." "Ban gane sanda na shirya ba." Yana ƙoƙarin zura jallabiyarsa ya ce, "Ina nufin idan ka shirya kai ni." Wani irin kallo Sagir ya yi masa na takaici sannan ya miƙe ya nufi ƙofar. Ya nufi ƙofar yana mai jan tsaki, Sadiq ma bayan Abba ya bi da kallo. Shi ma tsakin ya ja sannan ya fesa turare sosai a jikin shi, hularsa ya ɗauka yana gyara karinta har ya fito farfajiyar gidan. Yana tsaye gaban motar ya ɗaura hular a kansa sannan ya buɗe motar ya shiga ya zauna. Yana ƙoƙarin tada motar ne ya hangi wata farar dattijuwa da ke tsaye jikin window, hannunta ya sha jan lalle. Bakinta ɗauke da haƙorin Makka da ya yi matuƙar mata kyau. Murmushi ta sakar masa wanda ya sa shi dole ya murmusa ba tare da ya shirya ba. Ganin murmushinsa, dattijuwar ta faɗaɗa nata tana mai ɗaga masa hannu. Shi ma hannun ya ɗaga mata sannan ya tada motar ya bar gurin, yana mai sakin ajiyar zuciya. Dattijuwar kuwa faɗi take, "Allah ya tsare min kai a duk inda kake, ya dawo min da kai cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah, na roƙe ka ka hana wannan bawa naka aikata saɓonka." Komawa ta yi bakin gadonta ta zauna, yau sati 2 kenan tana aikawa a kira shi amma ya ƙi zuwa. Tuni take da tabbacin saƙonta ya same shi. Ajiyar zuciya ta ja sannan ta lumshe idonta cikin yanayin damuwa. Misalin 11:30 p.m. wannan dattijuwar matar ce tafe a farfajiyar wannan babban gida, tana tafe tana waigen bayanta. Kasancewar ba ta saba fitowa daidai wannan lokacin ba. Gaba ɗaya ƙofofin buɗe ta same su, don haka ta dinga ratsawa a hankali har ta isa ɗakin baccinsa. Wanda ta tura ƙofar a hankali, sai dai har ta iso bakin gadon bai farka ba, yana baje kan makeken gadonsa. Banda ƙamshi babu abin da hancinta ke jiyo mata. Durƙusawa ta yi ta sumbaci goshinsa, yayin da jin sanyi a goshinsa ya sa shi saurin buɗe idon shi. Ido huɗu suka yi, don haka ya saki murmushi sannan ya miƙa hannun shi ya riƙo nata a daidai lokacin da yake ƙoƙarin zama. Ita ma zama ta yi bakin gadon, hannunsu na cikin na juna. "Annanin, ke ce da wannan dare?" "Ni ce Sadiq, na matsu in gan ka." Cikin murmushi ya sumbace ta tare da ƙara murza hannunta cikin nashi yana mai lumshe idonsa. "Sadiq, na fi kwana 10 ina aikowa kiranka. Hala saƙona bai same ka ba ko?" Karyar da kai ya yi cikin shagwaɓa ya ce, "Annanin, gajiya nake fa." Ajiyar zuciya sai sannan ta ce, "To sannu my son, yanzu tashi ka zauna sosai mu yi magana." Tashi ya yi kamar yadda ta ce sannan ya zuba mata ido. "Maganar zuwa Agadez ne Sadiq. Wannan karon mahaifinka ya ce kai ne wanda za ka wakilce shi." Cikin Hausarsa da ba ta fita sosai ya ce, "Ba za ni ba ni gaskiya Annani." Hannu ta sa ta rufe masa baki, "Haba Khalifa, duk gidan nan kai ne babba. Wannan karon duk cikinsu babu mai zuwa, kai ne babba, don haka sun yanke kai ne za ka wakilce su. Ni kaɗai kuma? Ai ba ni kaɗai ba ne ɗansu Annanin, a ce mu je duka mana." Dariya dattijuwar ta sannan ta ce, "Duk karatu suke ai, Sagir kuma yana kan aiki. Kai kuma ai hutu kake ko? Ni ma ai jibi zan koma.
Goshinsa ta dungure, murmushi ya yi kaɗan sannan ya sumbace ta. Limshe idonta ta yi tare da dafa kansa ta ce, Allah ya maka albarka ya kuma kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Da ƙyar ya motsa leɓɓansa ya ce, amin, amma a haɗa mu duka mu uku mu tafi. Annanin, sai ki yadda zan tafi ni kaɗai sai ka ce ba kya so na? Haba Sadiq, kai fa ban san ka da ragwanta ba, kai kaɗai suka ce. Yamutsa fuska ya yi tare da lumshe idonsa. Sumbatarsa ta sake yi sannan ta miƙe. Ta sa hannunta ta shafi wuyansa sosai ta yamutsa fuska tana ƙara tura hannun nata a wuyansa. Khalifa, me ya faru ka rame haka? Kana cin abinci kuwa? Kawar da kai ya yi, ina ci sosai. A'a, sam, mm. Miƙewa ta yi cikin sauri ta nufi kicin ta ɗauko kofi sannan ta ɗauko galan ɗin madara ta cika kofin da shi ta dawo ta kai masa bakin shi, ba musu ya buɗe bakin shi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya shanye. Kallon kofin matar ta yi sannan ta kalli Sadiq, gyatsar da ta ji ya ja ya sa ta faɗin, kana wa kanka horon yunwa. Ka shigo gida ka ci abinci kake ganin asara. Ko na sa a dinga kawo maka ne? A'a, saboda me? Kawar da kansa ya yi, ni ba na son masu aiki suna zuwar min part ɗina. Taɓe baki matar ta yi sannan ta miƙe tana mai ƙare masa kallo, shi ma gyara kwanciyarsa ya yi tare da ɗaga mata hannu. Murmushi ta masa tare da faɗin, Allah ya tashe mu lafiya. Cikin zulumi da tunani ta isa part ɗinta, zuciyarta cike da fargaba. Shiganta ɗaki ya yi daidai da ƙarar shigowar saƙo cikin wayarta. Ɗauka ta yi ta duba, saƙo ne daga Khalifa, murmushi ta yi mai haɗe da takaici. Tana ƙarewa sunan nasa kallo, me kuma zai ce bayan yanzun nan na baro ɗakin shi. Buɗe saƙon ta yi cikin zaƙuwa take karantawa, Annanin ki ce wa Abbani ya nema min abokin tafiya, ba na son zuwa ni ɗaya. Ajiyar zuciya ta yi bayan ta gama karantawa, kiransa ta yi har sai da ta kusan katsewa sannan ya ɗauka. Ka yi bacci, da safe zan masa magana haka. Haka kawai ta ce ta katse kiran ba tare da ta jira shi ba. Ajiye wayar ta yi cikin takaici, ta ja tsaki sannan ta miƙe ta yi shirin kwanciya. Washegari, wani makeken falo ne cike maƙil da jama'a, kowanne fuskarsa ɗauke da murmushi. Karyawa suke cikin fara'a, kowa na ɗiban abin da zai ci. Wani dattijo ne da ke zaune a gefen ya ce, alhamdulillah yau gurin ya cika da alama kowa yana nan. Ka dai duba da kyau malam. Wannan matar ce ta yi magana, fuskarta babu sakewa. Waiga kowa ya fara cikinsu zuwa can Sagir ya ce, Ummi, wannan ai ba zai zo nan ba, ko ya zo ma ba zai ci komai ba. Me ya sa? Wanda aka kira malam ne ya yi wannan tambaya. Cikin rashin sakewa wannan matar ta ce, malam muskilancin Sadiq ai har abinci bai bari ba. Lumshe ido ya yi zuwa can ya buɗe, ku bar shi ai ba ƙaramin yaro ba ne, ya san ciwon kansa. Sagir ne ya yi murmushi ya ce, ko zai ci abinci ba ya wuce cokali 2 zuwa 3, shi ma yana ci yana yatsuna baki. Dariya ‘yan matan da ke gurin suka yi gaba ɗayansu, ganin duk an juyo ana kallon su suka yi ɗif. Yayin da Munira ta yi karaf ta ce, Abbani, daman ana wa abinci yanga ne? Shi dai na gani Munira, duk wanda ba zai ci ba ya bari, duk nan gidan ba mu da ƙaramin yaron da har zan tsaya ɓata lokacina wajen yin faɗan a ci abinci. I mana, sai ka ce wani Sayyid ɗin Anty Khadija? Wallahi kuwa Munira ke ma dai kya faɗa. Abbanin tunda ba zai gyaru ba, ku haɗu kai da su Baba ku kore shi. Dariya aka sake yi karo na biyu banda Aliya da ta ɗaure fuska sosai. Cikin tsananin jin haushi ta ce, ke Munira, wai sa'anki ne shi? Ina ruwanki da ke nake magana na to? Cikin yanayin tsiwa da rashin kunya ta yi maganar, ganin haka wannan dattijon ya ce, a'a Munira ban son tsiwa. Ai ni mancewa ma nake da wa nake magana. Aliya gaskiya ta faɗa. Kicin Aliya ta nufa ranta ɓace yayin da Munira ke fakar idon iyayen nasu tana hararta. A hankali aka dinga tashi wajen ɗaya bayan ɗaya har ya rage saura Munira ita ɗaya. Ganin har yanzu Aliya bata fito ba ya sa ta miƙe ta bi ta kicin ɗin a daidai lokacin da Aliya ke ƙoƙarin fitowa. Hannunta ɗauke da basket ɗin da ta shirya wa Khalifa abinci. Wa za ki kai wa abinci? Ina ruwanki?
Bayan ta bara suka fita part ɗin, ganin inda ta nufa ya sa Munira faɗin, "Wahala za ki ba wa kanki, don wallahi ba zai ci ba." Ba tare da Aliya ta jiyo ba ta ce, "Ba dai ruwanki." Dariya Munira ta yi, "Ai kuwa bari in jira ki har ki dawo in ga ikon Allah." Kama ƙofar da ta ga Aliya ta yi ya sa ta ƙara faɗin, "Wallahi Aliya, kar ki kai masa abincin nan, ba zai ci ba. Ɗan ruwa ne shi fa." Ganin ta shige ta nemi guri ta zauna tana fuskantar fuskarta ɗauke da murmushi. Zamanta bai fi minti 2 ba sai ga shi Aliya ta fito. Yadda ta shiga haka ta fito da kayanta niƙi-niƙi. Tun daga nesa Munira ta fara dariya yayin da idon Aliya ya cika da ruwa. Ko da ta ƙaraso, hararar Munira ta yi tare da faɗin, "Banza kawai." Gwalo Munira ta yi mata, har yanzu ba ta bar dariyar ba. Ganin Aliya ta nufi gida ta bi bayanta da dariya. Sosai Aliya ta ƙure, don haka tana dire basket ɗin ta rufe Munira da duka. Dambe ne ya kaure a tsakaninsu, wuyar da Munira ta ji ya sa ta cizon Aliya ko ta ina. Zafi da raɗaɗi ya sa ta sake ta babu shiri tana mai duba wuyanta tare da damtsen hannunta don gurin ya yi jazir. Jinjina kai ta yi cikin nuna za ki sani, ta juya a fusace. Hmm, hmm. Dattijuwar da aka Ummi, Ummi, Ummi. Dattijuwar da aka kira da suna Ummi ce ta gyara zamanta. "Aliya, ga ni, lafiya?" Ƙofar Aliya ta turo, "Ummi, kin ga Munira ta cije ni ko?" "Cizo kuma? Cizon lafiya?" Janye rigarta ta yi, gefen ƙirjinta ta nuna mata haƙoran Munira da ke kwance jikin fatar Aliya, sannan ta sake naɗe hannun rigarta. Jim Ummin ta yi, zuwa can ta ja tsaki cikin ɓacin rai ta ce, "Daga ke har Munira ina tunanin ba ku da hankali. Garin yaya ta cije ki?" Kasa magana Aliya ta yi illa hawaye da ke zubo mata kawai. Shigowar Munira ya sa ta saurin share hawaye. Cikin tuhuma Ummin ta ce, "Munira, me ya haɗa ku har kika cije ta?" "Ummi, haka kawai fa ta rufe ni da duka fa, babu abin da na mata." Kallon Aliya Ummi ta yi, don haka ta yi saurin cewa, "Ummi, dariya fa take min." "Ya muku kyau. Kar ku bari, ku ci gaba. Don iskanci har da su cizo sai ka ce ƙananun yara. Mayya ce ke za ki kama jikin mutum har ki huda shi don tsabar iskanci. Ko dan kin ga ana cewa ke ce ƙarama, da me suka fi ki don ubanki? Duk cikinku babu wacce in aka mata aure yanzu ba za ta zauna ba. Ku shiga hankalinku." Kuka Aliya ta fara domin ita kaɗai ta san zafin da take ji, ita ko Munira ganin Ummi ta wuce ita ma ta fice a ɗakin. Part ɗin ta bari gaba ɗayanta tana tafe tana gyara mayafinta da ya zame garin dambe. A daidai lokacin da Sadiq da Sagir suka fito, kallo ɗaya Khalifa ya mata ya ɗauke kansa, yayin da yake ƙarasa ƙare mata kallo ta gefen idonsa. Ganin yadda take fama da lafayarta ya sa shi jan tsaki tare da buɗe motar ya zauna. Muryar Sagir ya jiyo yana wa Munira wasa, sai dai baya iya tantance me yake cewa, don hankalin shi ba a gurinta yake ba. Har suka kama hanya bai bar jan tsaki ba, ganin haka Abba ya ce, "Wai lafiya kuwa?" Tsakin dai ya sake ja, "Lafiya lau, sai dai ni fa bana son rashin nutsuwa." Sagir bai fahimci inda zancensa ya nufa ba, haka dai ya bar zancen. Don ya san ba zai taɓa fitowa da shi ta yanda zai fahimta ɗin ba. Misalin ƙarfe 8:30 Sadiq da Sagir ne zaune a bayan part ɗinsa suna shan iska, inda Sadiq ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Mubarak da zuwansa kenan yanzu ya ba su hannu suka gaisa, sannan ya zauna gefe. Hira ce ta kaure tsakanin Sagir da Mubarak, lokaci bayan lokaci Khalifa na saka baki. Idan aka yi abin dariya kuwa murmushi kawai Sadiq ke yi. Aliya ce ta zo gurin bakinta ɗauke da sallama, Mubarak ne ya ce, "Lafiya?" "Lafiya lau, na kawo maka ƙarar Munira ne." "Munira, me ya faru?" "Cizo na ta yi. A makarnin har gurin ya fashe." Haɗa baki suka yi wajen faɗin, "Cizo?" "I, har guri biyu ma, da hannuna da ƙirjina." Sai wannan lokacin Sadiq ya kalli Aliya cikin ido sannan ya kawar da kansa. Mubarak ne ya ce, "Je ki kira ta." Gyaran murya Sadiq ya sannan ya ce, "Ke, zo nan." Juyowa ta ta tsaya kusan minti 5 sannan ya ce, "Mu gani." Cikin rashin sabo da yanayin ta shiga warware lafayarta na hannu. Na hannun ta fara nuna masa sannan ta nuna masa na gefen rigarta bayan ta zame rigar da ke jikinta.
Lumshe ido ya yi sannan ya mata alamar ta rufe da hannunsa. Cikin siririyar muryarsa ya ce, "Sannu. Da safe Sagir zai kai ki asibiti, ki yi haƙuri kin ji?" Sanyi ta ji cikin ranta, ko banza dai ya fahimci an cuce ta tunda har ya ce ta yi haƙuri. Duk da haka sai da ta sake cewa, "Na turo ta?" Cikin kawar da kai ta ji muryarsa mai daɗi na faɗin, "Ki bar ta da Allah, kin ji ko?" Karyar da kai ta yi alamar ba haka ranta ya so ba, juyawa ta yi kamar za ta yi kuka. "Aliya." Cak ta tsaya jin an kira sunanta. Cikin wani salo da babu wanda ya iya kiran sunan kamar haka, lumshe ido ta cikin ranta take faɗin, muryarsa akwai daɗi. "Zo," ta ji ya sake faɗi. Juyowa ta yi cikin nutsuwa tare da ƙoƙarin sakin ranta ta dawo gaban shi ta tsaya. Ɗagowa ya kalle ta cikin ido sannan ya miƙa mata hannun shi. Matsowa ta yi sosai ta ɗaura hannun nata a kan nashi kamar yadda ya buƙata. Rintse hannun nata ya yi cikin nashi yana mai lumshe idonsa, ita ma idonta a lumshe dalilin wani laushi da ta ji irin wanda ba ta taɓa jin sa jikin wata ba. Da wani irin sanyi cikin ranta take faɗin, taushin hannunsa ko na mace albarka. Buɗewa ta yi kusan a tare da shi da ita suka buɗe, ido ɗaya ya kashe yayin da ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Da hannunta da ke riƙe da hannunsa ya yi wa alamar ta kalle shi, cikin sauri ta ɗago. Kanshi ya karyar gefe alamar ta yi haƙuri. Murmushi ta yi yayin da ya saki hannun nata a hankali. Juyawa ta yi tana tafe tana murmushi tare da jin hannunsa har yanzu cikin nasa. Bayan tafiyar Aliya, Abbas ya shiga jero matsalolin Munira yayin da Sagir ke tare mata. Nan Khalifa ya ƙara fahimtar yarinyar ba ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa.